Assalamu alaikum, barkanku da kasancewa da Arewa Zone. Littafin Bariki Auren Soja wanda Fina Maman Amaru ta wallafa, ni kuma Nana Firdausi nake kawo muku. Idan mai sauraro na tare da ni a shafin da ya gabata, inda na tsaya a bakinta ya saurin kamawa ya tsotsa sosai kafin ya saki cike da jin daɗi. Ko ana so na dama aka yi ta gara ni, ai ban sani ba. Me yasa kike ja min aji? Kika wahalar da ni, kika sa ni kullum cikin tunani. Kullum ban da sukuni, ina hango irin ta'asar da zan yi idan aka hana ni ke. Wallahi zan ɗauke ki, ba wanda zai kuma ganin ki. Kin san har gini na yi miki na musamman, yanzu furnitures kawai za su kawo daga Dubai a zuba a gidan nan unguwar Rimi. Sai na dawo za mu je mu yi hutun amarcin mu a can. Wani amarci bayan ka shanye romo tun ba mu tare ba? Wa ya faɗa miki? Ni ko rabin spoon har yanzu ban sha ba. Jin kiran sallar Magrib ya dawo da su daga duniyar soyayya da suka lula. Ta duro cikin sauri, "Zuma, bari in yi sauri, ba a san fa na fito ba, na bar Anti Maryam da jira na." Saukowa ya shi ma yana zuba wa kirjinta da ke rawa saboda yadda take motsa jikinta. Ya matso tare da shafo su. "Tafiya zaki ki bar ni?" ya faɗa kamar wani jariri. "Sorry honey, idan ka dawo za mu kasance tare har abada." Sunkutar ta yayi, Sai mun kuma wanka kafin mu yi sallah, sai in mayar da ke." Wanka suka yi, ta mayar da kayanta, ta saka hijabin, ta zuba wa jikinta ido tare da kankance ido. "Haka dama kika fito, kuma har wannan gayen ya kawo ki ya ganki a haka? Me nayi? Kin ga yadda kika yi kyau da shigar, ga komai ana gani. Gaskiya ni dai gobe zaki fara zuwa koyon moto. Bana son ki je ko nan da can da driver, ki je da kanki idan kin iya, kuma ban yarda da yawo ba. Ko mijin okay mijin," ta faɗa tana dariya. Ya ɓata fuska. "I'm serious, I'm serious, ni ba sakaran miji bane. Ki ɓoye min kanki, ki kula min da kanki, ki tsare min kanki, ni na baki amanar kanki. Please baby, kar ki damu, ai kar ka damu, ai ba za ka daɗe ba, za ka dawo mu yi rayuwar mu tare insha Allah. Pray for me," ya faɗa tare da shafo fuskar ta. Tare suka yi sallah, ta kawo mai abincin ya ci sosai, ita dai fresh milk kawai ta iya sha. Hankalinta na gida. Sai da yayi brush, ita kuma ta wanke kayan da ta ɓata kafin ta fito. Ya shirya cikin ƙananan kaya, yayi matuƙar kyau, yana zabga ƙamshi. Suna fitowa shi ya buɗa mata ta shiga kafin ya rufe, ya zagayo ya tayar da mota. Gaba ɗaya jikin shi yayi sanyi, baya son ya mayar da ita sai su kwana tare, amma ya san ba za ta so ba. Bayan sun bayan son baya son ya ɓata mata rai don ta faranta mishi. Har suka isa ƙofar gida bai iya ce mata komai ba, sai dai yana driving cikin ƙwarewa, yana ɗan waigowa a hankali yana kallon ta. Ita ma dai hakan ne a wurin ta. Har ta tsaya ta buɗe motar za ta fito, ya riƙo ta gam. Sauri kike yi? Kin gaji da ni ko? "A'a, bana son a gane na je wurin ka ne, za a ga rashin kunya ta. Ina so ki zama kalar mijinki, ki cire kunya idan har ba aikin saɓo zaki ba. You are my wife, don haka ba wani kunya tsakanin mu, ko da an gan mu ba komai." Shiru yayi na ɗan lokaci kafin ya ce, "In hope kayan da suka kawo sun yi miki?" "Sosai, har sun yi yawa ma fa. Baba yayi faɗa moto biyu fa kuma ka ƙaro." Ni bani da lokacin hawa motoci na sai na soja, ko na saya bana hawa. Kin ga yanzu ina da iyali, sai in saya musu kala kala su hau. Idan kin ga wata ma kina so, just tell me, sai a kawo miki. Dashboard ya buɗe ya ciro ATM ya saka mata a hannunta. Ki riƙa sa mai a moto, gobe za a kawo miki kayan amfani da kike buƙata na ci. If anything needed, just use this and buy," ya faɗa tare da janyo wata ledar a bayan mota. "I forget to give you this," ya miƙa mata ledar. Na saya mana waya iri ɗaya, idan kin shiga ciki ki saka SIM a ciki, na yi mata caji. Cire kwalin wayar ta yi, ta zuba mai ido. Wayar da ta gani a TV tana burge ta, Galaxy 2020. Rungume shi ta yi tare da godiya. "Me haka? Don na yi ma matana abu take min godiya?" Ita ma matar ajiya ta ba wa mijinta, mijin ajiya ta ba wa mijin don ba za ta gode mai ba. "Thanks, my duty, my wife to make you happy. Bana son matata ta rasa komai, ko da kuɗi na za su ƙare wa. Allah ya ƙara buɗi," ta faɗa. "Amin wifey, ba zan samu shigowa ba, but za mu yi waya idan na koma gida. Ki sa SIM ɗin, zan je wurin Hajiya, idan na dawo za mu yi waya." Ta ce tom kafin ta juya za ta fita. Ya kuma fisgo ta, bakin su ya haɗe na ɗan lokaci kafin ya sake ta yana fesar da numfashi. "Sorry, na zama mayanki, bana ƙoshi da ke. Yanzu haka ina jin kamar in koma irin ɗazu. You are sweet baby." Dariya ta yi ta buɗe motar tana ɗaga mai hannu. Ya ce, "Wait." Ɗaukar ATM ɗin yayi da ta bar mai, that means ba za ta ɗauka ba. Sai da ya matsa.
Kusa da ita ya danƙa mata a hannunta. Yanzu ba da ba ne, ke matata ce, you have right over my everything, don haka feel free ki amfani da komai nawa. Naga ba abin da zan yi da kuɗi ne. What if na kwashe kuɗinka duka? Ina what if na kwashe kuɗinka duka? Ina fa kashe kuɗi, ta faɗa cike da tsokana. Dariya yayi. Oh, zaki iya cinye kuɗin ciki? Okay, I will see that my current account yayi baby. Idan kika cinye duka, ina so in ga kin yi ƙiba kuwa kafin in dawo. Sai da ta shige gidan ya bi bayanta da kallo kafin ya faɗa mota ya tafi cike da jin kewar rabuwa da ita. Ta mugun lasa masa zuma mai zaƙi ta tafi ta bar shi da tanɗa baki. Ko da ta shiga gidan gabanta ya faɗi, ganin yadda suka baje a tsakar gida suna ta hira yasa ta dukar da kanta, ganin ba Anti Maryam da alama ita ma ta kama kanta. Yanzu dan iskanci yanzu ke dawowa gidan Yasmin, yanzu kike dawowa gida Yasmin, mama ta fara faɗa. Yawon da baki yi da ba da yawon da baki yi da ba baki da aure, yawon da baki da baki da aure ba shi zaki tsiri yanzu da igiyar aurenki. Yanzu da mijinki ya zo neman ki fa, me za mu ce mai? Ajiyar zuciya ta sauke jin ba a gano ta ba. Mama Hindatu ta ce, ya isa yaya Saude, tunda gyara ta je yi, kuma Maryam ta faɗa miki gidan ƙawarta ne, meye na faɗa? Haƙuri kawai ta bayar ta shige ɗakinta. Sai da ta tuɓe kayan jikinta ta sa rigar bacci marar hannu mai sulɓi ba tare da ta sa komai ba don zafi take ji. Ta ɗora zani tare da sako hijabi ta fito. Gefen Mama Hindatu ta zauna ta ce, mama, meye akwai? Yunwa nake ji sosai. Akwai shinkafa da miya kuma tuwo miyan taushe. Ta yamutsa fuska ta yi, bata ji abin da take son ci ba. Kicin ɗin ta wuce ta samu fulawa ta kwaɓa, ta soya wainar fulawa da ta ji su tarugu da albasa, ta ɗauko yajin tafarnuwar mama ta zuba, ta ɗauko plate ɗin ta wuce ɗakinta ta ajiye, ta koma ɗakin mama ta ɗauko soɓo mai sanyi da ya ji abarba da su kukumba, ta koma ɗakinta. Sai da ta haɗa wayar da ya kawo mata ta kunna, kamar jira yake kuwa ta ji ringing. Ganin video call ne yake kiranta yasa ta ɗauka tana dariya tare da janyo plate ɗinta. Zuba mata ido kawai yayi, bai iya cewa komai ba, yana kwance akan gadon shi. Yau na kurma zamuyi? Eh, idan har baki cire min hijabin jikinki ba. O, shine matsalar oga? Ai umurni kawai zaka bayar in aikata. Ta kwaɓe tare da cire zanin ma. Ya zuba ma ƙirjinta ido, wainar ta fara ci tana rintsa idanunta saboda daɗi. Ya mayar da idon shi fuskar ta. Meye haka kike ci? Wainar fulawa shine abincin ki? Shi nake sha'awar ci kawai. Kawai ya iya cewa yayi shiru. Ki daina cin anyhow food, gwara ma namar kazar naki zan sa a kawo miki ki riƙa ci. Wai ma me kika fi so a abinci? Indomie, spaghetti, macaroni and wait, sune abinci kayan basir? No, ki riƙa cin abinci mai lafiya, ba wai ki ta fama da starch ba. Shi yasa marar ki a shafe, a haka zaki ɗauki ciki. Anyway, I love it. Sai da ta sha soɓonta yana kallon ta, komai ta burge shi yake yi, burge shi take ƙara yi. Komai nata abin so ne a wurin shi. Ta ce ya jira ta ta dawo, za ta yi brush tana zuwa. Okay kawai ya ce ta ajiye ba tare da ta yi cut off ba. Ta fita ta yi brush saboda garlic ɗin da ta ci. Ta kuskure bakinta da smooth wash sannan ta dawo bayan ta kai kayan kicin. Duk sun shige ɗaki sun kwanta. Ta rufe nata ɗakin ta haye gado. Ta ce, sorry na dawo sweet. Ta buɗe mai kanshi fruit ta ce ta buɗe mai kanshin fruit ta ce, open your mouth. Ya buɗe yana kallon ta tana jefa a bakinta. Zaki biya bashi baby idan na dawo, you must pay for that. Sai na tsotsi sweet a bakinki tunda kika sa mun rai, da ina kusa har da lips ɗin ma zan cinye. Na so mu kwana tare yau baby, amma ba za mu yi bacci ba, za mu yi hira for the last time. No, not last, no, not last. Sai ka ce ba za mu riƙa yin waya ba kuma? Ai ba za ku daɗe ba. Eh, za mu yi wata 1 zuwa 2, amma ba zan yarda ba. Nan da one month ina buƙatar ki a cikin gidana, don haka choose ina kike son zama, barrack ko gidanki? Duk inda kake buƙata nan za mu zauna oga. To ki zauna Unguwar Rimi, idan na dawo gaba ɗaya mu koma bariki tare. Yes sir, ta faɗa tana dariya. Kallonta kawai yake yi, wannan kallon fa oga? Na so ne da kuma sha'awa. Ya juya tare da haska mata jikin shi. Kin ga fa tun ɗazu haka ne haka nake, in dai zan ganki bata taɓa haƙura ta kwanta. Ɗazu fa ta ƙoshi kusan fa sau uku fa. Ke ɗin ce ai kamar zuma kike zubawa.
Kike zubawa da madara a cikin ki, baby, ya faɗa yana miƙa. Kin kama kin rufe min su a riga ma, ki buɗe min in gani please, ni da kayana. Har za ta buɗe ta tuna karon farkon su da ta cire mai. A'a, kar ka kasa bacci, ka ce zaka zo gidanmu da daren nan. No, I just want to see ne kawai, please. Zana rigar ta yi, ya zuba musu ido. Baby, suna responding fa. Kin ga yadda suke ƙara girma kuwa? Hannuna kawai magic, hannuna akwai magic gaskiya. Shagwaɓe mai fuska ta yi. To ai ma zafi suke min ba ka musu da wasa fa. Ta taɓa kan kaɗan. Kaga nan zafi yake min sosai, ɗazu fa har cizo na kai. Ido ya zaro. Kai baby, sharri zaki yi min yau? Yau ya zan ciji abin daɗi na? Idan na ji mai ciwo, na jawo wa kaina. Ka sani ne ai baka hayyacinka. Kai baby, sai ka ce wani wanda ya suma. Eh mana, har fa kyautar Yaya Halima ka mun ɗazu da Anty Salma. Dariya yayi har da riƙe ciki. Baby, sharri, dama haka kike. Kallon kyawawan haƙoran shi sai gefen gayen ƙarshen kyau ne. Ƙara jin shi take sosai cikin jininta. Bata san lokacin da ta fara faɗa mai daɗaɗan addu'o'i ba. Allah ya kare mun kai mijina, ya dawo min da kai lafiya, in faranta maka har ƙarshen rayuwar mu. Allah ya bani yara masu kama da babansu. Daɗin addu'ar ya ji har cikin zuciyar shi. Amin my wife, Allah ya bani masu kama da ke dai. Kin fi ni kyau baby. Zagi na zaka yi kuma ka ƙyale ni kuma ka zagi na zaka yi kuma ka kalle ka fa zuma na. Me yasa kike kira na zuma? Because you are the sweetest thing ever happened to me. Ina alfahari da kai, farin ciki na. Alhamdulillah, ko mutuwa ne yau zan mutu as happy man. Maganganun ki yau suna tsuma zuciyata baby. Ki bar ni haka, kar ki hana ni yin aiki na a natse. Haka wa'innan masoyan suka raba dare suna faranta wa zuciyoyinsu kafin ya umarce ta da tashi domin gudanar da sallah ta neman kariya da biyan buƙata. Sai da aka kira sallar asuba ta yi sallah ta koma bacci. Shi kuwa training ya taɓa kafin ya fito, manyan jakunkunan shi guda biyu. Falo ya fito cikin kakin shi, ya ɗora hula tare da cire ƙaramar pistol ɗin shi ya maƙala a gefen ƙafar shi. Ya fito a sojan shi. Ƙarfe 7 motocin shi suka jera. Ahmad ne ya fito mai da kayan shi suka zuba a bayan mota. Har an buɗe mai zai shiga ya kalli Ahmad. Anty na nan? Eh, tana ciki. Ya wuce tare da tsayawa. Ahmad ne ya bashi izinin shiga. Daidai ta fito domin tafiya gida ita ma, don bata shirya zama ita kaɗai ba miji a gari ba. Bata yi mamakin ganin shi ba, suka gaisa ba tare da ya zauna ba. Ya ciro envelope ya miƙa mata. Ina godiya anty, don Allah ki kular min da baby na, na bar miki amanar ta. Abin ya bata dariya, wai baby, sai ka ce wata bebin roba. Ku kasance tare da ni a shafi na gaba. Na Firdausi ce.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.